Yayi magana cewa huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan mu'minai saboda su ƙara samun imani tare da imaninsu na farko. Walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Duk waɗannan ayoyi suna magana kan ƙaruwar imani. Saboda haka imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Tunda dai ya ƙaru, to da sa ran zai iya raguwa kenan. Hadisai sun tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ƙaruwar imani ko raguwansa. Akwai hadisi na Abi Umama radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, rage fankokin nan, man ahabba Allah, man ahabba lillahi wa abghada lillahi. Allah yake cewa duk wanda ya so dan Allah kuma ya ƙi dan Allah, wa a'ta lillahi kuma ya ba da dan Allah, wa mana'a lillahi ya hana dan Allah, faqad istakmala al-iman, to wannan haƙiƙa imaninsa ya cika. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wannan hadisi yake cewa duk wanda ya so dan Allah kuma ya ƙi dan Allah. Ya ake yin so dan Allah? Shine ka so mutum dan yana abu na Allah, na da'a ga Allah subhanahu wataala kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan in ka so shi kai so wanda zai ƙara maka imani. Haka kuma wa abghada lillah, yayi kyama dan Allah, ma'ana ya ƙi wani mutum dan Allah. Shi kuma ka ƙi mutum dan Allah shine ka ƙi shi a lokacin da ke saba ma Allah da manzansa, lokacin da in gaskiya ta zo masa baya karɓa. To wannan duk wasu matakai ne na ƙara imaninka. Sannan wa a'ta lillah, ya ba da dan Allah, wa mana'a lillahi, ya kuma hana dan Allah, faqad istakmala al-iman. Manzo Allah ya ce to wannan imanin sa ya cika. Kaga kenan wanda yake so ba dan Allah ba, imaninsa ba zai haɓaka ba. Wanda yake ƙi ba dan Allah ba, shi ma imaninsa ba zai haɓaka ba. Ka san wani yana so ne saboda burgewa, wani san mutane yana yin saboda burgewa, amma in ya kalli halittan kai ga baka mai shi ba, sai ya ce kana ƙyale shi. Me yasa? Shi baka mai ba, baka mai ba, kawai baka mai ba. Kaga wannan ba so ne na imani ba, ba kuma ƙi ne na imani ba. So na imani, ko man rashin kyan mutum, ko man rashin abanan jin ya dace a zuciyanka, in dai yana bin Allah ya kamata ka zo kana ka ji kana son shi. Haka kuma duk yanda mutum ya kai da burge ka, duk yanda mutum ya kai da fari da kyau da wani abin da zai burge wani, matuƙar aikinsa ba mai kyau ba, to wannan shi cancanci a ji ba a san shi. Kuma ko da ya kasance mafi makusancin mutane ne a wurinka, wannan shine so na imani da kuma ƙi na imani. Badawa kuma dan Allah, ka ba mutumin da kake gani yana yin da'a ga Allah, kuma ka hana wani wanda kake gani yana kin yin da'a ga Allah, shi ma wannan nau'i ne na imani. Idan mutum yana irin waɗannan abubuwan, to lallai zai sami imani. Wannan shine alwala wal bara'u, kuma shine babin ƙofar da ake sa a rufe a yau. Idan mutum ya zo na karatu irin wannan, sai ka ga ana nuna cewa kana son ka raba kan jama'a ne. Ai zaka yi magana cewa a kiwani ko a suwani, kaga raba kan jama'a ne. To wannan addinin Allah ne. Wanda yake gani yana son rufe wannan ƙofa ta alwala wal bara'u, kaga ya kawo maka shi aiki. Shi yasa ma masu interfaith donar da za a yi masu yana daga cikin wannan ƙofar ne. Saboda mutumin da yake cewa shi yana sa a zauna lafiya, ka so kafiri ko kai mu'amala da shi mu'amala wanda za ku zauna lafiya da shi, wanda za ka rage wasu abubuwa na addinin ka, shi ma ya rage abubuwa na addini saboda a zauna lafiya. Kaga wannan ƙofar suke sa a rufe ta, ƙofa ta alwala wal bara'u. Wanda kuma duk ya aka rasa wannan ƙofar, to imani zai ci gaba da raguwa ne, saboda manzo Allah nuna cewa yana daga cikin abin da ke ƙara mutum imani. Allah ya kiyaye. Sannan hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Yake cewa wanda yafi mu'minai cikan imani shine nufi kyakkyawan halitta banan kyakkyawan ɗabi'a. Rawahu Tirmizi wa Abu Dawud. Kuma Tirmizi da Abu Dawud suka fitar da hadisin. Kenan in muka kalli waɗannan dukan su gaba ɗaya suna magana kan cikan imani. To duk abin da zai cika zai iya raguwa ko ba zai iya raguwa ba? Zai iya raguwa, har ma zai iya fita gaba ɗaya ba za a same shi ba. Ka san mutane sun samu matsala akan matsalar imani, shi sa kasu kashi uku akan matsalar imani. Akwai yan guluwi wajen me, wajen fitan imani, su ne khawarijawa da mu'tazila wa man lafa lafahum. Akwai kuma yan guluwi wajen shiga banan rashin fitan imani, su ne murji'a wa man lafa lafahum. Sannan akwai mutawassita wanda suke tsakiya, wanda suka yi ke imani cewa imani zai iya karuwa, zai iya raguwa. Wannan shine Ahlus sunna wal jama'a, da waɗanda suke jagoran abanan suke bin aqida, ko da ku suna da karkatuwa akan aqida, sun tafi akan cewa imani zai iya raguwa, zai iya karuwa. To.
Wannan shine aqida ta Ahlus Sunna wal Jamaa. Shi yasa su khawarijawa suna da aqidan cewa imani bai raguwa, bai karuwa, sai dai ko dai ya tabbata gaba ɗaya ko kuma ya fita gaba ɗaya. Wannan shine kawai imani a bana ɗinsu. Suka ce.